Kafin khutba, kamar yadda aka ji, wannan bawan Allah da ya ba da gudunmuwa na katako, muna masa fatan Allah ya saka alkhairi. Allah muke roƙo ya yalwata dukiyarsa, ya albarka wa dukiyarsa. Wayanda suke da tunanin yin haka kuma ba su abin da yin abin yin, muna fata Allah ta'ala ya ba su dama, ya ba su iko. Kafin khutba, ina son ɗan ja hankali kan abu guda biyu. Gwamnatin tarayya da na jihohi. Jan hankali na biyu kuma zuwa ga matasanmu baki ɗaya. Wannan al'amari da aka ɗauko na zanga-zanga ya zama dole abin nan talakawanta suna tunani su yi mata zanga-zanga. Abin da ke kawo zanga-zangan ya kamata a duba. Wannan gwamnatin, masu ruwa da tsaki da sanin harkokin yau da kullum sun ba da shawara. A lokacin talaka ke fama da yunwa, yake fama da bala'i na kuɗin asibiti, ake mutuwa. Wani yaro aka min shi kwana 4 da suka wuce yau, ƙaramin yaro bai shekara 9 ba. An zo ne ya mai taimako na rashin lafiya. Ya yi sirance gaba ɗaya, idan ya yi wani kore, cikin ya yi wani ƙwajaja, sai wani tari yake yi. Cewa an je asibiti an rubuta magani an kasa biya. Wani mai na gargajiya ya zo, shi ma an kasa bashi. Ina kallon yaron, na ce ma shi wanda ya kawo min yaron, na ce wannan yaron wallahi ba rashin lafiya ba ne, yunwa ke damunsa. Wallahi na ce ba rashin lafiya ba, ka kalli idan shi da kyau, lafiyan shi lau, yunwa ce kawai. Yaro ne ƙarami, bai wuce shekara 9 ba. Na ce ma wanda ya kawo mai, ka sai mai abinci? Ya ce ya sai mai yanzu yanzu nan. Na tambayi yaron, ka ci abinci? Ya haka. Na ce amma ba ƙoshi ba. Sai ya haka. Sai na ce a je a ƙara mai na 200. Ƙaramin yaro ne fa, ya ci abinci ya ƙara na 200, ya ƙara lashewa. Aka ba shi fiye wata ya haɗa. Na ce ma wanda ya kawo, na ce to wannan in za ku aje shi a gefe, ku rinka ba shi abinci kullum mai ɗan gina jiki. Kwana 7 duk wannan raman za ga ya fita. Wannan tarin zai daina. Wannan ina ba ku labarin wanda ka iya gani ne. Wanda ka iya gani ne. Mutane nawa suke mutuwa a ɗaki saboda yunwa? Ana ban labarin wata mata jiya, yaranta sun kwana 2 ba abinci, ruwa suke sha. Sai na ukun sai ta ɗora tukunya, sai suna murna za a yi abinci, ba komai a ciki. Inda ka san tarihin da ake bamu na sai na Umar lokacin muna yara a Najeriya. Ta ɗora tukunya, ashe yaudaran su take yi, har suka yi bacci. Ka san yaro abin da ya kwanta da shi da shi yake tashi, kuma dama kuma ga yunwa. Da yaran suna tashi da safe suka ce, mama, ina abincin jiya? Ya ce musu, ai ba abinci, dama na ɗora ne don ku yi bacci. Ta ce amma ina zuwa. Sai ta fita ta je wani shago nan ƙofar gida. Tana zuwa, kamar yadda ake ba labari, ba ta san ma me ya faru ba, kawai ta sa ta ɗauki taliya ne kawai ta fito. Sai ana ya aka yi me, ana neman a dake ta, ta yi sata. Ta yi sata. Sai wasu masu hankalin shi ce a tsaya, me ya faru? Sai ta fara ba da labari. Ta ce yaranta gashi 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 gashi, yanzu haka ma suna can suna jira ta kawo ne. Sai wani masu ƙarya. San zautuwa kawai ta yi matan nan. To irin wannan ƙasan za ku ce wai a baku lokaci, to yaushe? Wani lokaci kuke jira? Wani lokaci kuke jira? So kuke sai mun ƙare? Da ya magana ku ce a baku lokaci, mai gaskiyan ma shekara 8 ya ɗauka yana azabtar da mu, a bashi lokaci, a bashi lokaci, me yayi? Shekara 8 ya ɗauka yana azabtar da mu, yana a bashi lokaci, a bashi lokaci, a bashi lokaci. Bare ku mun san dama Ba ma sa ran gaskiya tare da ku dama. Wanda muke tunanin mai gaskiya shi ma azabtar da mu yayi. Wannan dole mu faɗa. Dole mu faɗa. Ya zama dole gwamnati ta yi shiri na gaggawa yadda za ta kawo tallafi ga talakawa. Wannan zanga-zangan, ina maimaitawa, na rantsi da Allah wasan yara ne in an ci gaba da wannan tafiyar. Wallahi Najeriya, wannan zanga-zangan wallahi wasan yara ne. In dai a haka wannan gwamnati za ta ci gaba, wallahi wasan yara ne. Yunwa ba a tare mata gaba. Yunwa ba ta tunanin arshashi. Yunwa ba ta tunanin wani bam ko wani makami. Allah shi kanshi kafin ya tabbatar maka da doka sai da ya raba ka da yunwa. Falyabudu rabb hadha albayt, sai ce me? Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kafin ya sa maka doka sai da ya raba ka da yunwa. Wannan wani kafi a shiga gida a ɓoye awa 20, akwai ran da za ka sa ba zai amfani ba. In dai irin wani tafiyar za ka yi. Don haka muna ba gwamnati shawara. Malaman mun san sun je wurin, amma ni abin da aka yi na cewa wai sun ce a ba su dama da lokaci, ni bai yi ba. A ɗauki matakin gaggawa. A ɗauki matakin gaggawa. Matana tana sai da Lipton, siga, manja, magi, gishiri, irin wannan kayayyaki a gida. Kullum da dare in na koma bayan sallar isha'i ƙarfe 9 saura ƙarfe 9 har 11 dare, sai ka ji a bani siga, a bani Lipton, a bani siga, a bani Lipton. Sai ce mata na ce, wai ba kya ganin cewa anya ba shi ake sha a kwanta ba kuwa? Ran nan sai wani bawan Allah sai ya ban shinkafa buhu 23 a raba mu talakawa nan masallaci na zo da shi. Na yi listin jama'a na unguwan nan daidai gwargwado wanda suka samu suka shiga. Wasu mata ina ba da loka uku na kuma ina ba da loka daidai. Su man Rabiu na su suka taya ni. To ranan sai da manjan mata na ya ƙare, da gishiri da magi, ranan sai da ya ƙare. Wannan me zai nuna maka? An samu haɗi a ranan, an samu haɗi. Wannan manjan da magin da gishirin ƙila shi za a sarka a ciki, ba sai an yi wani dafa duka ko mai ba, shi za a zuba a cakuɗa a ci kawai, an samu haɗi. To a irin wannan rayuwar ce kuke tunanin ku sai ma shugaban ƙasa jirgin biliyoyi? A irin wannan ƙasar ce kuke tunanin ku sai ma shugaban ƙasa jirgin ruwa na shaƙatawa? A irin wannan ƙasar ce kuke tunanin kowane ɗan majalisa ya tashi da miliyoyin nairori na ɗaruruwa a kowane wata? A irin wannan ƙasar ce kuke sai ma kowane ɗan majalisa mota ta miliyan 250? Sannan ku ce ba za a yi zanga-zanga ba? Ku taimaka ku yi mana adalci. Ku yi mana adalci. In ko ba haka ba, ba wai ka sayi tiket ka fita waje ba, sai dai in ba za ka sake dawo Najeriya ba. Ba takamin karama kana ƙoƙarin ka kwashe kuɗin Najeriya ka sa asusun ka ba, in wannan ya zo ka fita waje ka sayi tiket ka fita kai da ayanka ba, har wani wai shi shugaban majalisa, wai shi wai yana faɗin maganan banza, wai ku je kuna zanga-zanga, muna gida muna cin abinci. Wannan magana ce? Ka fito kai magana da talakawa ɗan haƙuri, kana gida kana cin abinci da iyalanka, wa'inda suke wajen su sun kasa cin abinci, kana gaya ma talakawa kana gida kana cin abinci, wanda su a lokaci guda abincin ya gare su. Wannan jan hankali zuwa ga shugabanni, ku yi mana adalci. Matasa, ku yi tsoron Allah, ku yi tsoron Allah. Zanga-zanga kamar da muka ce halal ne, babu haramci. Wanda ya ci maka haramun ne ya faɗa maka ne kawai, babu wani haramci, halal ne. Amma wani iri ya kuma ake yi? Demokaradiyya ta baka dama ka yi zanga-zanga ko? Amma ya ta ce ka yi? Kuna ganewa? To ku bi wannan ƙa'ida. In ma za ku yi zanga-zanga, to don Allah ku kiyaye ƙone-ƙone da kashe-kashe Da fasa shaguna. Na yi wata magana ɗazu a shafi na, nake cewa muna godiya ga matasan Nasarawa da Allah ya sa tun daga jiya ni ban ji labarin an sace ba, ko da ke an fara suka dawo, an samu wasu masu kishin abin suka dawo da kayan, wasu dai sun sha. To kaga wannan mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Sun fito zanga-zangan kuma wasu daga cikin sun hana a yi barna dan wasu. To wai barin tambaye ka, kai maɓannaci da kake fito zanga-zanga kana sata, wai kishin kana kishin a yi gyara? Yanzu ka ɗauka wanda ka fito musu zanga-zanga azzalumai ne, ba shi ne ake faɗa ba, azzaluman shugabanni. To ka ɗauka azzalumai ne. To yanzu kai wanda ka je ka kwashe makaya, kai adalci kai me kai? Zalunci. To yanzu zalunci tana yaƙin zalunci? Inda matsalar kenan take ba. Zalunci ba ta yakan zalunci. Lokacin da zalunci take yakan zalunci, to mai ƙarfi ne ke samun nasara, Allah bai shiga cikin abu. Mai ƙarfi ke samun nasara. To za ku iya da gwamnati? Tunda kuma azzalumai ne? Kuma azzalumai ne. Don haka sai an gyara. Bayan mun ce zanga-zanga, a'a, shi ma daga baya ce a fito aiko? Shugaban ƙasan ya ce amma dai a kula. Shi ma aikin da ya dinga magana ce babu laifi, ƙasa ta baka dama, amma dai banda barna. To don me za ka fito kana fasa shaguna? Kayan naka ne? Na talaka ne fa irin ka ba. Shi ma zaluntar shi ake yi. Yadda kake cewa zalunta, shi ma zaluntar shi ake yi. Yadda kake ciki haka yake ciki. Dan abin da yake sayarwa ne dan samu taro sisi sai ya tattala ya je ba iyalansa abinci. Bambanci kenan kawai da kai, shi yana da ɗan inda yake laɓewa, kai baka da shi. Shine bambancin ku. Kuma sai ka zo ka fasa mai shago. Ko an ɗora kaya a mota za a kai mai shago, ka tara motan, ka tare, ka fasa, ka kwashe. Ko mutum na tafiya da waya ka fusge. Kuma ka zo ka ce wai kana magana kan wai haka na zagin malamai, sun ce ka fito zanga-zanga kaza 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 ka kai haka na bakin zagin malamai irin ka mugu dan masara. Ku kula matasa, ku kula, ku kula. Idan dokar ƙasa ta baku dama ku yi zanga-zanga, to kada kuma ku sa abin da zai kawo wani tashin hankali da ya wuce zanga-zanga. Ku yi ƙoƙari ku kiyaye doka da oda. Kaga an rasa rayuwa, kuma kowa san cewa dama za a iya yi. Ba wanda yake tunanin dama in mutum ba za a rasa ba, dama dole a rasa rayuwa. Kuna ganewa da kyau? Da wanda ya ce kar a yi, da wanda ya ce a yi, duka an tabbatar in mutum za a rasa rayuwa. To amma da a ce zanga-zangan za a yi shi yadda tsari ya tsara. Kun ga Plateau, Jos, Allah ya saka masa alkhairi. Ai kaga su da Taraba, kaga su ai in haka ake zanga-zanga ai za a ci gaba. Duk irin rikicin da ake da shi a Jos, me ya faru? Akwai rikicin addini da kabilanci a Jos ko babu? Nan ne tushe ma na arewa da Taraba din. Amma kuma ai ya zama mana lesson. A ce an fito Kiristoci sun tsaya suna kallon musulmi su yi sallah suna tsare su dan ana zanga-zangan kawo makai sauƙi. Ai wannan ci gaba ne. Ya kamata kowace jiha ta yi koyi da abin da suka yi. Dan sun yi rawan gani. To mu muna kira ga matasa, idan irin wannan zanga-zanga ce ta sata, irin wannan zanga-zangan ta sata, mutum na tafiya da waya ka fusge, wannan tafiya da mashin ka tsare shi ka haye ka tafi. To irin wannan zanga-zangan bai da amfani kwata-kwata. Bai da amfani kwata-kwata. Don haka masu irin wannan zanga-zangan in sun fito aiki biyu za su yi. Aiki na farko, su hana zalunci a cikin zanga-zangan, sannan kuma suna zanga-zangan. To wannan in ba zai ba kaga barin shi yafi. In ba zai barin shi yafi. Saka matasa mu yi tsoron Allah. Mu yi tsoron Allah. Ƙasan nan tamu ce, kuma ta fi mana komai. Shi yasa na tsara huɗubar akan abin da na kira son ƙasa, hubbul watan, son ƙasa. Yana daga cikin abin da yake wajibi gare ka bayan Allah da manzo ka so ƙasarka. Shi sa manzon Allah sanda kafirai suka raba shi da garin Makka, yana tafiya yana waiwayenta. Har Abubakar ya tambaye shi me ya faru bayan ƙasar da kafirai ne a cikin sun fitar da kai. Ya ce na rantsi da Allah, ke garin Makka ke ce ƙasan da na fi so bayan Allah da manzansa.
Kuma ke ce ƙasar da tafi kowace ƙasa alkhairi. Amma sun fitar da ni, dole zan fita. Ashe dole ki sa ka bar ƙasanka. Dole ki sa, dole. Dan haka shari'a a shar'ance fitriya lallai san ƙasa wajibi ne. In ga mutum bai kishin ƙasa to ba mutumin kirki ba ne a fitriya. Kuma shugabannin nan, kamar na sha faɗa, san ƙasan irin wannan zalunci sai sa ƙasan ya fita a ranka. Kana son ƙasan, kana son ka zauna, amma shugabannin sun hana ka sakat. Daga su sai yayansu. Arzikin Najeriya wasu tsiraru ne suke amfana da shi, sauran bayi ne. Na taɓa cewa a irin wannan matsayin na huɗu ba nake ce muku shugabanninmu na Afirka su bayan Turawa ne da suka dawo, kuma mu sai suka mai da mu bayinsu. Don haka su suna bauta wa Turawa, mu kuma muna bauta musu. Haka ake tafiya. Don haka son ƙasa shine ka yi ƙoƙari ka ainihin tsare dokokin ƙasar wadda ba sa a shari'a ba. Ka yi ƙoƙari duk abin da zai kawo ci gaban ƙasan a ce shi kake ƙoƙarin kawowa. Duk abin da zai kawo tashin tashina ya tashin hankali a ƙasan, ka kawar da kanka daga wannan kuma ka hana. Sannan ka yi ƙoƙari duk wani abu a cikin ƙasarka, tun daga addu'a zuwa ƙoƙarin aiki na ƙwarai da shawarwari a dangane da yadda ƙasanka ya ci gaba, a same ka a ciki. Wannan shine son ƙasa. Amma kana da wayannan wasu da kan shugabannin nan suna ofis ba su ba da aiki sai ka ba su cin hanci, akwai san ƙasa tare da su? Ba za su baka ofa ba sai ka ba su kuɗi. Ga ofan a ƙasa, ba sa ba sai ka ba su kuɗi. Son ƙasa ne wannan? To irin wannan duk shi ya kama ga har mu talakawa yanzu ma ba ma sha'awar ƙasar a matsayin ta ma gyaru. Don shugabannin su suka ɗora makan wannan tafiyar, kuma akan shi ake tafiya. In kuma an ci gaba a haka, ba san Najeriya ba kuma nan gaba kaɗan. Allah ya tsare mu. Don haka shugabanni su gyara, kuma talakawa mu gyara. Kowanne ya sani akwai irin nashi laifin da ya kamata ya gyara, to ai ƙoƙari a gyara. Iyaye suna da irin nasu, sarakuna da shi, malamai na da shi, talakawa na da shi, shugabanni na da shi. To kowa ya sani, ba sai an gaya maka ba, kai ka sani. To ai ƙoƙari a gyara. Muna fata Allah ya taimake mu mu gyara. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أحب وطنه وشق عليه وعلى أصحاب الهجرة منها، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. إخوتي في الله، إن نصوص الشريعة الإسلامية جاءت لتقرر مشروعة حب الوطن من غير تفريط ولا غلو، وآيات الله تعالى هي خير ما يستشهد به على تأكيد محبة الوطن دون أن تتعارض مع محبة الله ورسوله. ومن الأدلة على ذلك قول الله تعالى: وقل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموالكم اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي أمر الله، حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. فذكر الله تعالى المساكين في الآية الكريمة، وهي محل الإقامة الذي يبقى به الشخص ويعين فيه على أنها من الأمور التي يحبها الإنسان ويرتبط بها. ونبه الله تعالى على ألا يطغى هذا الحب على محبة الله ورسوله، فحب الوطن الذي يأمن به الناس على أنفسهم وأموالهم وأديانهم وأعراضهم، والذي يحول مقدساتهم هو ما يحبه الله ورسوله. قول الله تعالى: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الحياة، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، إن للوطن حقوقا، ومن حقوقه أن يسعى الفرد للحفاظ عليه ويعمل على تنميته وازدهاره، فيجب الوطن ويعمل على تنميته وإزهاره. فحب الوطن ليس كلاما يلقى، بل هو سلوك يظهر من الأفراد في كل مكان وزمان، وحبه يظهر في احترام قوانينه والتمسك بوحدته والمحافظة على منشآته والاهتمام ببهائه ونظافته. ويظهر حب الوطن في إخلاص العمال في عملهم والموظفين في إداراتهم، ويظهر في إخلاص أصحاب الشأن والمناصب والمسؤولين في أماناتهم وحرصهم على المسؤوليات الموكلة إليهم، كما يظهر في تحقيق العدل ونشر الخير وقيام كل فرد بمسؤوليته، والحفاظ على أمن الوطن واستقراره، ونشر الأخلاق الحميدة والقيم الفاضلة، وإقام الشرع الله تعالى في الأمر كله. هذا، وصلوا وسلموا رحمكم الله على الرحمة المهداة والنعمة المزداة نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله. فقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وارحم على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم انصرنا وثبت أقدامنا. اللهم احفظنا واحفظ إيماننا. اللهم من أرادنا بسوء فاشغله بنفسه. اللهم اهد ولاة أمورنا لما تحب وترضى يا رب العالمين، واجمع كلمة المسلمين يا رب العالمين. اللهم أزل عنا الفتن والأزمات. اللهم أزل عنا الفتن والأزمات. اللهم أدم علينا الأمن والأمان، واحفظ برحمتك يا أرحم الراحمين هذه الأوطان يا رحمن يا رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.